الرحيم. وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. Muna cikin bayanin wannan aya muka kai ga inda Shehu yake ce muna wurin bayanin man kafara tilka ni'mata ba da zalika, wanda ya butulce ma ni'imomin da Allah ya mishi bayan haka, cewa an sa su zama su ne khalifofi a cikin ƙasa, suke da mulki, an tabbatar musu da addininsu na musulunci wanda Allah ya yarda da shi gare su, kuma sun samu aminci da wadata da kwanciyar hankali. Da sun ci gaba suna bauta Allah ba shirka, shine Allah ya ce su ci gaba da bauta mishi shi kadai ba da shirka ba. Ya ce amma duk da haka wanda ya butulce mu nema Allah, ya babbauta ma Allah bayan can da yana yi, bayan ni'imar da Allah ya mishi, domin kafar dukkan ni'imata, wanda ya butulce wa wannan ni'ima ba da zalika bayan haka, fa ulaika waɗannan humul fasiquna, su ne fasikai. Ya ce wa awwalu man kafara tilka ni'imata qatalatu Usmana radiyallahu anhu. Farkon waɗanda suka butulce wa ni'imar da Allah ya masu shine waɗanda suka yi tawaye suka kashe Sayyidina Usman Ibn Affan radiyallahu ta'ala anhu. Fasaru sai suka zamo ya qatatulu da suna yaƙar juna ba da an Kano ikhwanan, bayan da sun zamo ƴan uwa, uwa ɗaya uba ɗaya. Wasaru ada'an, suka koma makiyan juna, ba da ma kanu ahibbatan, bayan da sun zama masoyan juna. Wa kad kana rasulu sallallahu alaihi wasallam ya kulu, dama manzo Allah zama yana gaya musu yana cewa idza wudi'a as-sayf fi ummati falan yurfa'a ila yawmil qiyamati. Idan aka dora takobi cikin al'umma ta suka fara kashe junansu wasu wasu, to ba za a ɗauke musu wannan musiba ba har ran tashin kiyama. Lamma qatala Usman, lamma qutila Usmanu, lokacin da aka yi Sayyidina Usman, fasada nizamu hadhihi al-umma, tsarin al'umma musulmi sai ya ɓaci min zalika lokaci, tun daga wannan lokaci ila yawmina hadha, har zuwa yau ɗin za ka ga musulmi wasu wasu ke rigima da juna, wasu wasu ke kashe juna, wasu wasu ke wulaƙanta juna. Maƙiyansu na ji ne masu dariya, yana ganin sun hutar da shi daga yaƙi da su. Kaga ma ko da yaƙi za a yi da ƙasar musulmi, sai a haɗa su faɗa wa junansu, lalle a ba su makami da kuɗi ƙarƙashin ƙasa, a ba waɗannan hili, a ba waɗannan ɓoye, duk dai mutum guda ke ba su. Yanzu irin rikicin Sudan, babu dalili kan son zuciyar mutum biyu ga zahiri, wasu wasu bayan an raba ƙasa biyu, Sudan ta Kudu ta Arewa, to ta arewa inda musulmi suke nan wa an ka haɗa sauɗa wasu wasu daga rikicin mutum biyu kawai. Amma ganin Sudan ta koma kamar ma daɗa ba a taɓa samun hadara ba. Ga ta ko ta yunƙuro tana ƙoƙarin cimma magabatan ta aka wuce su, amma yanzu ina gida guda an ce sai ka samu wannan soja yana biyan ƙungiyar bin sojojin ƙasa, wannan na biyan ƙungiyar 'yan tawaye, gida guda uwa ɗaya uba ɗaya su kashe junansu, su ƙone gidajen junansu. To duk sharri ne wanda yake ya faru bayan kashe Sayyidina Usman bin Affan radiyallahu ta'ala anhu. Kuma ga Shehu ya ce ga hadisi, idza wudi'a as-sayfu fi ummati falan yurfa'a ila yawmil qiyamah. Lokacin da aka kashe Sayyidina Usman, sai tsarin al'umma ya ɓaci tun daga lokacin. Shehu ya ce ila yawmina haza, har yau ɗin nan. Wa qad qala lahum Usmanu, dama Sayyidina Usman ya gaya wa waɗanda suka zo kashe shi, ya ce taqatuluna ni, kuna nufin za ku kashe ni ne? Suka ce iya. Ce wallahi, na rantse da Allah, idza qataltumuni la tuqatiluna khalfa imamin wahidin abadan ila yawmil qiyamati. Ba za ku koma haɗuwa kalma guda ba in kun kashe ni, Ba za a koma haɗuwa ba ku yaƙi bayan shugaba guda har abada, har tashin kiyama. Wato ma'ana kalma ku musulmi ba ta koma haɗuwa ƙarƙashin shugaba guda bayan kashe. Ko kala Amurka zalik, al'amarin ko ya tabbata haka. Al'arifun al-kummalu, arifai kamilai masana Allah, istakhraju min hadhihi al-ayati wujuda khatim al-awliya, sun fitar da samuwa khatimul awliya'i a cikin wannan aya da muka karanta. Haisu annal anbiya'a, saboda annabawa lahum khatimu, suna da cikamakin su, huwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Wa qad wa'ada Allahu hadhihi al-ummata, a wannan aya Allah ya ma wannan al'umma ta musulmi alƙawari an yastakhlifahum fil ardi, ya sa su zamo khalifofi a cikin ƙasa. Kamar dibin mulkin duniya, mulki na Allah aka nuhi, jagoranci na ibada da kuma kusanci zuwa ga Allah. To ya ce bayan magabata sun wuce, zai ba khalifofi bayansu, kamar stakhalafa alladhina min qablihim, kamar yadda ya riƙe khalifofi a cikin shugabanninsu. To wanda aka gabaninmu kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annabawa ne, manzon Allah ya zo cika makin annabawa. To khalifofi na Allah bayan annabawa su ne waliyai. To babban su duka shine khatimul auliya, irin da manzon Allah yake khatimul anbiya. Fahimu min hadha, kummalai sun fahimta daga wannan aya, anna lil auliya khatiman, cewa su ma waliyai suna da khatimin su. Wa awwalu man allafa fi dhalika al-Hakim at-Tirmidhi, wanda ya fara yin littafi cikin bayanin cewa akwai khatimul auliya shine al-Hakim at-Tirmidhi. Zakara anna lil auliya khatiman wa zakara lahu alamatin. Imam Tirmidhi ya ambata a littafin shi cewa waliyai suna da khatimul auliya, kuma ya faɗi alamomin da za a gane shi da su, kuma shi ya gan shi ya gane su, kuma ya faɗi inda yake, ya faɗi kuma alamomin. Al-Arabi al-Hatimi, Ibn al-Arabi al-Hatimi shi ma ya ambata cewa akwai khatimul awliya'i kamar yadda yake akwai khatimul anbiya'i. Hatta zakaru isma baladihi, har sun ka ambaci sunan garin shi, suka ce Fas yake a Magrib. Wa makanahu, suka faɗi wurin shi, wasmahu, da sunan, suka suna ne Ahmadu. Wa qala Ibn al-Arabi, Ibn al-Arabi ya ce ra'aituhu, ni na ga khatimul aula bi Fasin, a Fas, amma abu da na gani mubtalan, yana abun jaraba, bil inkari, da ya mashi musu, fi ma ya tahaqqaqu, cikin abin da ya tabbatar da shi, min sirrihi, daga sirrin shi. Shi khatimul auliya da na gani a Fas, lam yaqul illa al-haqqa, ba abin da ya faɗi sai gaskiya. Wannasu yatakalamuna ala al-inkari ala hadha alladhi qala, amma mutane sun taru sun game kai suna musu akan wannan abun da ya faɗa, kuma ga gaskiya ne. Kala ya ce wa allafa Ibn al-Arabi al-Hatimi, wa allafa Ibn al-Arabi al-Hatimi kitaban. Ibn al-Arabi al-Hatimi ya littafi, sammahu, ya sa mai suna Alqa'u Mugribin fi Khatim al-Awliya wa Shams al-Maghrib. Sunan littafin kenan. Cikin shi zakara, ya ambata, anna lil awliya khatiman, waliya suna da khatimul awliya. Walau fi maqamihi al-katimiyya, yayi ishara zuwa ga mukamin shi na katmiya, bi zikiri, da ce da ambaton ashams can da ya ce wa shamsul maghrib. To kiraya da mukami boyayye, yadda magarib take boyayya har ba yi annabi a cikinta ba. Duk abin da Allah yake so ya ɓoye sai ya kai shi yamma ya aji. To da haka nan can ne khatimul awliya al-makatum yake. Mai ƙasar har aka gama fito da annabawa, sai aka ba khatimul awliya. To shi yasa ya ce da haka aka ce a rana ta yamma. Na'am. Da zikirin shamsi, la'annar shamsa, domin ita rana, la yutahaqqaqu nazaru fiha haqiqatan, ba a tabbatar da iya kura mata ido a ganta haƙiƙa, sai dai kaga haskenta. Amma ita rana ba mai ce maka ya kura mata ido ya ga mi'an rana sama, saboda za ta dushe maka ido ne.
Wa qala fi kitabi, cikin littafi ne ce inna ma ja'alahu la fil maghrib, Allah ya aje khatimul awliya a yamma, li'anna al maghriba mahallu asrarillahi wal katmi, dan yamma shine wurin asirran Allah da kuma inda Allah ka ɓoye abin da yake so a ɓoye. Ai anna Allah ba'd al anbiya jami'an min awwal ad-dahr ila akhir ad-dahr ma wasala nabiyyun ila hadhihi al-ard. Yace wato in an duba Allah ya aiko annabawa dukkan su tun daga farkon zamani har ƙarshe, amma babu annabi guda wanda ya kai ƙasar yammacin duniya. Shine misalin da shi ɗalibo cika bayawa cewa duk an yi annabawa waje guda, kakkai mamaki, ka gani da ido da kunnuwa da hanci. Ya ce da ido da kunnuwa da hanci da baki duka kai an kai su, duk wuri guda an kai su. Idonka da kunnuwanka da hancinka da bakinka suna da bisa kai. To da haka dan an tattara annabawan su can gabascin duniya, Shehu ya ce ba mamaki, inda Allah ya so na yake aji abu kuma ya zama ya amfane shi. Ido da a can sama ba su amfanin ƙafafu, suna amfanin su da in sun ga abin zai cuce su ba za su taka ba. Sannan in sun ga abin zai dace ma ƙafafu sun sani, sai a ga ma ƙwaƙwalwa cewa wannan na ƙafa ne. Kuma haka da ido za ka diba ka yanke aka yi fama ba wani abu ba. Haka magana komi dai duk sirrin na nan wuri guda. To haka Allah ya tattara sirrin annabta a can wuri guda, bai kawo yammacin mu ba, saboda wuri ne na koyon asirran Allah, kuma ya aje muna khatimul auliya Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Bal ja'ala hadhihi al-ardh ka'annaha mahalla katmin, ya sanya ƙasar yammacin duniya wato kamar wuri ne na ɓoye asiri. Idza arada an yaktuma shay'an ata bihi ila hadhihi al-ard, in yana so ya ɓoye abu sai ya kawo shi yammacin duniya ya aje, irin yadda ya kawo Shehu Tijjani al-Qutubu al-Maktum, qutubi mai ɓoye daraja abu ɓoyewa. Wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilus salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim. Allah ya yi ma waɗanda suka yi imani daga cikinku suka yi aiki mai kyau, ya yi musu alƙawarin cewa zai khalifantar da su a cikin ƙasa, shine ba su mulkin ƙasa kamar yadda ya khalifantar da waɗanda aka gabanin su. Wala yumakkinanna lahum dinahum allazi irtada lahum, kuma zai tabbatar musu da addininsu na musulunci wanda shine addinin da ya yarda da shi gare su. Wala yubaddilannahum min khawfihim amnan, kuma zai musanya masu aminci daga bayan tsoron da suke ciki. To kaga ko da akwai lami, akwai nuna tauhidi, akwai rantsuwa, akwai takidi. Ya ce to idan haka ta tabbata ko ma kayan ta tabbata, aikin su guda, ya abuduna ni, su kadaita ni, la yushriku da bi shay'an, kar su tara wani abu tare da ni wurin bauta. Wa man kafara ba'da zalika, duk wanda ya butulce ma wannan ni'imomi bayan na yi mishi su, fa ulaika, waɗannan, humul fasiquna, su affasikai masu fita daga hanyar biyayya ga Allah. Shehu ya ce kulna, mun riga mun gaya muku cewa awwalu man kafara qatalatu Usman, farko wasu kafirce ma neman da Allah ya masu shine waɗanda suka kashe Sayyidina Usman, kuma su ne farkon fitina a cikin musulunci. Kuma kamar da tarihi ya bayyana, su ne suka kashe Sayyidina Usman, kuma su ne suka matsa Sayyidina Ali ta sai ya karɓi khalifa, in bai karɓa ba su kashe shi. Su ne suka tai suka hasa wutar yaƙi tsakanin Muawiya da Aliyu, su suka sa fitina yaƙi tsakanin Aisha wurin waƙiyatul Jamal da Ali ibn Abi Talib, su suka kawo khawarij da duk dai fitinar duniya daga waɗannan ne, kuma asalinsu daga shugabancin Yahudawa ne da tarayyar munafikai. Kuma kowane sai in sun ga za a shirya su ce to kun san mu muka shirya fitina kaza, ana shiryawa wurin mu za a dawo a yaƙi mu, da haka sai su hana a fahimci juna. To ko yanzu munafikai haka suke a cikin jama'a, sai a hankali da su. Wa aqimus salata wa atu zakata wa ati'ur rasula la'allakum turhamun. Allah ya ce wa aqimus salata, ko dai ku dawo kan tsaye da sallah, wa atu zakata, kuma ku riƙa ba da zakka, Wa adi'ur rasula, ku riƙa biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kuka yi haka, la'allakum turhamun, haƙiƙa Allah zai muku rahama. A wannan aya, amara Allah Tabaraka wa ta'ala bi iqamati sala, Allah ya hori musulmi da tsai da sallah. Allah bai ce ku yi sallah ba kawai, a'a, aqimus salata, ku tsai da sallah. As-salatu imaduddin, sallah ita ce gimshikin addini. Wa ita'u zakati wa ta'atur rasuli, da kuma ba da zakka da kuma bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa ta'atur rasuli sababun li rahmatillahi tabaraka wa ta'ala, li'annahu ainur rahma. Biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine dalili da mutum zai samu rahama ta Allah Tabaraka wa ta'ala, dan shi shine ƙwaya haƙiƙar rahama. Wa huwa babullah, man ata min ghairihi lam yasil ila rahmatillahi tabaraka wa ta'ala. Manzon Allah shine ƙofa Allah, wanda ya zo wurin Allah ba ta huska ta yi ba, to ba zai sadu da rahama Allah ba tabaraka wa ta'ala. Huwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam wa Ahmadun wa Hamidun. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi aka ce wa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kuma shi aka ce wa Ahmadu, kuma shi aka ce wa Hamidu. Walhamdu warahmatu la yaftariqani. Da alhamdu ba Allah ke da alhamdulillahi, da arrahmatu wa arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Alhamdu da arrahmatu, Allah da annabi, la yaftariqani, ba su rabuwa. Yace Allah da annabi kun taɓa jin sun rabu? Yawwa. Da haka Allah da annabi shi da alhamdu, godiya da rahama, la yaftariqani, ba su rabuwa. Duk wanda ya gode ma Allah shine ya tsaya ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya samu manzon Allah, to ya samu Allah. Mai biyar rasul ba kana ta Allah, haka Allah ya ce. Duk wanda ya bi manzon Allah biya ta gaskiya, to ya bi Allah. Amma kaga bai ce wanda ya bi Allah ya bi manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Fa ala hadha, to akan wannan bayani, mana da'ar rasul, duk wanda ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wasala ila rahmatillahi tabaraka wa ta'ala, kai tsaye ya sadu da rahama Allah Tabaraka wa ta'ala, ainur rahmatir rabbani, ai huwa manzo Allah shine ƙwaya haƙiƙar rahama ta Ubangiji. In Allah na son ya ma rahama, sai ya haɗa ka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ya ruhe maka azaba, sai ya raba ka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. ولا تحسبن الذين كفروا معجزين في الأرض ومأواهم النار ولبئس المصير. To zaka ga Allah ya ce a bi shi, adda rahama, shi adda komi, amma sai ga musulmi yana cikin wahala, amma kafiri da munafiki yana cikin wadata da walwala da jin daɗi. To dan in ba a yi sannu ba, sai shi da gwada maka a'a, ya lamarin yake. Su ma kafin suna cewa yadda kun ga mun hiku walwala duniya, to a ta lahira a gani, ko lahira sai mun hiku jin daɗi da walwala a lahira. Allah ya ce ba haka ba ne, ku dai riƙe abin da na saku, ba damuwa, ƙarshe mai kyau na gaba tsoron Allah. Wala tasibanna alladhina kafaru, kada fa zaci kafirai mu'jizina lana fil ardi, masu buwayen mu ne a cikin ƙasa. Kakkai zamanin wasu fi ƙarfin mu ne. Wa ma'awayhum annaru, ai makomasu da ita ce wuta. Wala bisal masir, tir da makoma kuwa ta zama ita ce wuta. Al-kuffaru bi istidrajillahi lahum wa imhalihim wa hilmihi wa ta'khir iqabihi yuqaddiruna annahu yu'jizuna Allah tabaraka wa ta'ala aw yafutunahu. Shehu ya ce wato su kafirai saboda Allah ne musu istidraji, wato kama su a hankali a hankali a hankali, da kuma jinkirta musu yi musu azaba, da haƙurin da Allah ke musu, da jinkirta musu azaba da Allah ke yi, to suna kaddara cewa wai su suna iya su rinjaye Allah ne, Allah tsoron su ya kaji ko su ya ƙaryan Allah, aw ya futu da ko suna iya kucce ma azaba Allah. Ce inna Allah yumhil wa la yuhmil, Allahu yumhil wa la yuhmil. Allah na jinkirtawa ne amma bai watsar da abu ya wofintar da shi, kamar ba a yi ba kuma an gama.
Wata ya ta ce suna ta neman gaugawa azaba, alhali ko inna jahannama muhitatun bil kafirin, nan kewaye suke da azabar jahannama. To wanda a cikin jahannama dan bata hito hili ba, ana jira sai lokaci yayi, dan me zai nemi gaugawa azaba, ga yanku cikin azaba yake. Walakin la yafutunahu abadan, la fi dunya wala fil akhirah. Shehu ya ce amma ba su gane ba ne, ba su kucce ma sakamako na Allah da azaba Allah duniya da lahira. Shi ne ba su kucce mai ba duniya ba, ba lahira ba, ko ina suna cikin damƙar azaba. Fali haza, saboda Allah ya san ba su iya kucce mai, yumhiluhum, yake jinkirta musu. Wani dattijo shi yake cewa mai gudun abu ya tsere shi ka kai rida ita, amma da ba a tsere ba to gauga ridan me za a yi? Sai ya bari sai ka gama gudu kana shishika ce ka iso, in ka zabura sai ya ƙyale ka, sai ka gaji ka tsaya ce ka iso. Duk inda kai to ba ka tsere ma Allah, to gauga kama ka zai yi dami. Allah ya ce wa kadhalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Ce haka dai riƙon ubangijin kai ke da kama shi da ya kai ga wanda ya so ya kama. Idan Ubangiji ya kama alƙarya yadda ita alhali tana azzaluma, to lalle ko damƙar shi gare ta abu ne mai raɗaɗi ko mai tsanani. Sannan hadisi ce inna Allaha la yumli lizzalimi hatta idza akhadahu lam yuflithu. Allah na jinkirta ma azzalumi ya ta zalunci, ya ta zalunci, kuma ya ta bashi dama ta yadda zai zalunci. Da wani zalunci sai an bashi dukiya, sai a bashi dan yayi tuna azaban na nan aje. Wani zalunci sai an bashi ilimi, sai a bashi yayi. Wani sai an bashi mulki, sai a bashi dan yayi, saboda sakamakon da a can ya zama daidai wa daidai da shi. Allah na jinkirta ma azzalumi har idan ran da duk Allah ya kama shi to bai kuce ma Allah. Ya ayyuhal ladina amanu liyasta'dhinukum alladhina malakat aymanukum walladhina lam yablughu al-huluma minkum thalatha marratin min qabli salati al-fajr wa hin tad'una thiyabakum min az-zahirati wa min ba'di salati al-isha ثلاث عورات لكم ليس عليكم ولا عليهم جناح بعدهن طوافون عليكم بعضكم على بعض كذلك يبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم. Dama ce suratul Nur tana koya mana ladabin zamantakewa tsakaninmu da junanmu. To ga magana yadda ya kamata a yi na maganar shiga ɗakin mutum. Sanda aka san cewa lokaci ne na sakewa, to bai kamata a faɗa mashi ba, ko da ko bawan gida, ko da yaro, ko da wa, lokacin da aka san ana iske shi ba kimce ba, to ka a shiga sai an tsaya an mai sallama, an nemi izini. Balle lokacin da aka saukar da wannan aya, ɗakuna ba labule ba gambuda mafi yawanci, saboda babu isassan wadata. A dai samu a kewaye ɗakin, amma ba a iya sa taga, ba a iya sa labule. Shi da Allah ya ce ga da ya kamata ku yi tsakaninku. Ya ayyuhal ladina amanu, ya kowa da kuka imani da Allah da ranar lahira, alladina malakat aymanukum, waɗanda hannunku ta mallaka, min al'abidi wal ima, na bayi maza da mata, la yadkhuluna alaikum, kasu riƙa shiga cikin kasu riƙa shiga maku, illa bil istizani, sai da neman izini. Walladina lam yablughul huluma, da waɗanda suke yara ba su isa mafarki ba, to waɗannan ga al'ada ba su sallama, saboda koyaushe ana tare da su, bayi maza da mata da ƙananan yara. To shine Allah ya ce duk da su liyasta'dinukum, su riƙa neman izininku in za su shiga wurinku. Shine ya ce kazalikal auladu sigar al ahrar, haka yara ƙanana 'ya'ya, idza arafu amran nisa, in sun riga sun san lamarin mata, la yadkhuluna, kasu dinga shiga wurinku, illa bi idnin, sai da izini. A yaushe? Yace salasa marratin, a lokuta guda uku. Kaga sauran wakuta ko su waɗannan suna iya shiga ko ba sallama. To amma shi namiji wanda adda hankali ko da yaushe ma ba a yadda ya shiga ba, tunda can Ta gabata ya ce kakka shiga gidan da ba naka ba ko ɗakin da ba naka ba hatta tasta'anisu tusallimu ala ahliha. To an gama maganar manya, to akwai waɗanda yake waccan aya kamar bata shahe su ba, shine bayi maza da mata da ƙananan yara naka ko ba naka ba. To shine aka yi hukunci nasu na musamman cewa a hukunta uku to su ma wajibi da tuna ganiyar sa lamul amri, lalle lalle su riƙa neman izinin ku thalasa marratin fi thalathati awqati. Sannan can baya Shehu zai bayanin cewa wannan aya ta nuna cewa akwai bauta a musulunci. Wato an taɓa wani taron ƙara ma juna sun sani kan son tabbatar da shi akwai bauta a musulunci ko babu ta. To lokacin akwai wani malami ɗan Misir da ake ji da shi kuma har ƙwarai ya yi rubutu na cewa musulunci bai yarda da bauta ba saboda tabbatar da 'yancin ɗan adam, ba magana bauta a musulunci. Yanko burge mutane dan ra'ayin Turawa da Yahudawa kenan. Shi ya ɗaga hannu ya ce to in dai malam na nuhin cewa dan shi burge addini ne, to bai burge addini ba, dan ƙarfafa ra'ayin Yahudawa to ba girmama addini ba ne. Akwai bauta a musulunci, akwai bayi a musulunci maza da mata. Manzo Allah ma yana da bayi kuyangi da sauran manyan sahabbai, amma musulunci ya ba da hanyoyin yanci da yawa, ya ƙarfafa ba da yanci. Ya ce ko da musulunci ya zo ya iske ana yaƙe-yaƙe, ana kama bayi, ana bautar da su. To ba hikima ba ne shi ya ce in ya kama ya saki, a kama nashi a ɗaure su yi bauta. Don haka sai ya ci gaba da riƙewa, amma ya ƙuntata hanyar da ake iya samun bawa. Sannan ya buɗe hanyoyi da yawa wanda yake ko duka kai ma bawa a ce ya zama ɗa. Ya cin wani na bugun bawan shi yana ya kai Abu Mas'ud, ya Abu Mas'ud, ya bai ji ba saboda ya harzuka yana dukan mutum, yana dukan shi bawan shi. Don sai maza Allah ya dawa shi ce lallahu ya ce Ubangiji ya yi mallaka ƙarhi a kanka bisa ga mallaka ƙarhinka a bawanka. Da waiwa ya ce ya Rasulullahi na yanta saboda Allah. Ya ce amma da ba kai ba da ka sha azaba Allah. To ya ce dan haka musulunci ya kuntata inda za a yi samun bawa, ya kuntata kware, kuma sai buɗe hanyoyi na samun yanci. Ka yanta ba ka samu gafara, in ya zo ya ce maka ka bashi, ka ɗora mashi fansa, dole ka ɗora mashi, in an yi kaza, in an yi kaza, gafara ne ga ta nan. Ya ce kuma ina wa tunatar da kuca mamaki ni baki mu da aka bautawa, wai ni ka kare bauta cewa ana yi bisa ga wani balarabe da ka bautar da mu baƙaƙe yana so ya ce ba a yi. Wannan shi a tabbacin cewa addinin Allah na gaskiya ne. Mu babbaku da aka bauta mun yadda akwai bauta, kuma bin shugaba bin Allah ne, kuma ƙin bi ne ƙin bin Allah ne. Amma kuma ka zo kai tsaye ka ce ba bauta, ka taimake Yahudawa wurin son rusa addinin musulunci. To dama Shehu in yana magana irin wannan mujtama ba a masu ya shiru, saboda magana ce tana da girman gasken gaske kuma babu wasa ciki. Magana ce ta halifa Allah, na haka za a ji haske a cikinta. Kuma ko hadisi zai jawo, suna so ya jawo don sai ya ce daga wani zuwa wani zuwa ga manzan Allah, kuma sai haɗa muku isnadin ga ƙarfin shi sahihi ne ko hasan ko wani iri. To a wannan wurin da aka tashi cewa shi Abu Zahara wanda ya wannan rubutu aka ce da Allah je ya sake ba za a da wannan ba. Da Shehu ya yi shiru ko an kada shi za a ce bauta haramun ce. Ya ce a'a, ai akwai hanyoyi kuma suna nan har yanzu za a yi yaƙi na musulunci matabbaci kan ƙa'idoji, aka kama bayan kafirai bayi ne ba wasu ba. To shi ne ya ce cikin wannan ayan ma akwai hujjar cewa ashe ana bauta, dan cewa allazi da malakat aymanukum, waɗanda hannuwanku ta mallaka na bayi maza da mata, kasu shiga wurin ku sau uku ko lokaci uku sai sun sa su nemi izini. Jihazi ya salatul awqat, waɗannan hukunta guda uku la budda fiha min al-istidhan qabla ad-dukhul, dole a nemi izini cikin waɗannan hukunta kafin a shiga wurinka, ko da ƙaramin yaro ne mai wayo, ko da baiwarka ce, ko da bawanka ne. Min qabli salatil fajr, kahin ayi sallar alfijir da daddare. Shi dukkan dare lokaci ne na sakewa da sakata awala. To amma gab da za a ci sallah, la'alla lokacin akwai abu da aka to ai ya tashi. In dai ba a yi sallah ba to.
In za ka shiga wurin shi ko yaro ne ka tsaya kai sallama, kar ka iske shi da baka jin daɗi. La'annan laila, saboda dare lokacin bacci ne, wa waqtul iwa ila al ahali, lokacin da saduwa da iyali. Wa hina tad'una siyabakum min az-zahirati, da sanda kuke cire kayan ku ku huta saboda garjin rana, lokacin yin kailula, wasu kan koma gida su tuɓe su kwanta su ɗan huta, to kaga an iske su ba za a ji daɗi ba. Kazalika waqtul qailula waqtun qasirun, lokaci ne takaitacce gajere. Ba'dhum yanamu al-qailulata wa ba'dhum la yanamuha. Waninsu mutane suna bacci lokacin kailula, wasu kuma ba su yi. Wani ma ko bai baccin ba zai kwanta ya natsa ya shiru wannan yan kwanan wannan wakunta rabin awa ko awa guda, za a ga cewa jikin shi ya koma lafiya lau, jinin shi ya guda da kyau, sai ya samu nishaɗi ya fito. فلهذا وصف به حين يضعون ثيابكم وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة لم يقولوا في الجملة الأولى قبل صلاة الفجر. Bai faɗi haka ba cewa sanda kuke cire kayan ku saboda garjin rana, to can min qabla salatul fajr ai bai faɗi wannan ba. Li'anna hadha ma'rufun, saboda lokacin da qabla tulu'il fajr shi da qabla salatul fajr sananne ne cewa kusan ma mutum zai tuba kayan da sai mayahi, kuma wani ma an yi bacci ka iska ya tuda mayahin bai sani ba. لأن هذا معروف أن قبل صلاة الفجر وقت وضع الثياب وتجرد, saboda sanannen abu ne lokacin da kayan sallar alfijiri lokaci da wanda ake cire kaya a kuma koma ma kusan tsirara za a ce. Kaga shi yasa dan Qur'ani da balaga ba sai ya ce haka nan mutum da kun riga kun san haka. Kazalika waqtu zahirati inna wada al-insan libasu li nawmil qailula yamna'u ad-dukhul alayhi bidun idnihi, cewa mutum yana iya ya cire kayan shi dan baccin kailula ya dan huta, to yin haka ga wasu da yawa ya sa an hana a shiga mashi ba da izinin shi ba. Lokaci na biyu kenan. Sai na uku, wa min ba'di salatil isha, da bayan sallar isha. Kaka ce to ai yanzu an gama sallah, ai ba a yi kwata ba, a yi minti 10, a'a, in dai za ka shiga ɗakin mutum bayan sallar isha'i dare kenan, to kai ƙoƙari ka tsaya sai ka yi mai sallama da kun kuma sai ka nemi izini. Shine kazalika ba'da salatul isha al-lailu kulluhu, dukkan dare kar ka shiga mutum ka faɗa mishi ba da sallama ba, ba da neman izini ba. Wal qailulatu waqtul wal qailula waqtu wad'il libas, ita kuma lokacin kailula, ita kailula da za a yi huta za a ta bacci, lokaci ne wanda ana iya a cire tufafi kahin alfijir da lokacin kailula, lokacin tsakar rana kenan ko garjin rana, da bayan sallar isha'i. Thalasu auratin lakum, ay hadal awqatu thalasa, waɗannan hukunta uku, thalasu auratin lakum, al'aurori ne guda uku wanda Allah ya muku. Waqatu ilqa'i siyam, lokaci da na jefar da tufahi a cire su. Wa rubbama tabdu fi al'aurat, da yawa yana yiwa al'aurun ku su bayyana sanda kuke bacci kun riga kun cire kayan ku. Hadha, to Shehu ya ce wannan aya dalilun ala subutul mamalik wa jawazi ittikhadil abid lil khidmati. Yana cikin hujjojin da ya kawo na son ya tabbatar da magana akan magana Abu Zahra a wancan conference da aka yi. Ya ce cikin wannan aya mun samu dalili akan tabbatar da bayi maza da mata da kuma halaccin mutum ya riƙe bayi maza da mata don su riƙe mashi hidima. To hanyar samun bayin ita ya kamata a gyara ga yanzu, ba wai a zo a ce ƙarya ne ba bauta ba. Wa ya hana bauta? Bature. To ai la hukuma illa lillah, Allah ɗaya ka yanke hukunci. To dan bature ya ce ba bauta, kai ko sai ka zo kana ko baki ba bauta. Bature Allah ne? Bayahudi Allah ne? Ya Bayahudi zai yanka maka doka kuma ka bi. Wani wanda ya ɗauko abubuwan da yake kamar bai son ahali, kuma ya samu wancan sun goyi bayanai, to sai ya ce ko wace ƙasa ce ya so bayi, sai ku so ka ƙadamai mazinaci ne, ya zo da mata daga ko Nijar ne Ya ce bayi ne, ai ba bauta a mu ko sun ka dame shi, sai Allah karkato da shi ya dawo cikin mu, saboda ya gane wancan shirmen banza ne ake yi. Da haka bauta na nan, amma ka bincika ina aka bi aka samu bawa ɗin. Akwai hanyoyi wanda yake ba lalle ba ne a ce na ƙware ne, kamar wasu masu dubara ƙauyuka da wasu ƙabilu suna da mata masu kyawu, 'yan mata, Allah ya jarabe su da talauci ko kuma sun rena irin matsayinsu, sai a zo cikin birni, in aka zo da yaron nan sai a ce bayi ne, sai a sayar ma sarki ko wani mai kuɗi. Ita kuma ta san ba baiwa ba ce, shi uban ta san ba baiwa ba ce. To amma in ba da haka ba, ba za ta zauna wurin shi ba ta 'ya'ya gidan. In ya riƙe ta baiwa ta yi 'ya'ya gidan, gidan ya zamo nasu. Wannan hanya kaga sai dai a ce ya aure ta in yana so ya biya sadaki, ba wai ya ce bai washi ba ce. Amma aka yaƙi da kafirai aka kamo bayi, ai bayi ne. Sannan ɗan bawa ai bawa ne, tunda ba 'yanta shi aka yi ba. Kuma bature da ya zo ya ce ya 'yanta kowa, ina ruwan mu da cewa ya 'yanta kowa? Ai mun bi shi don tsoro ne, ba dan wai mun yarda da hukunci ne ba. Na'am. Wa annahum yajibu alaihim al-istizan fi hadhihi al-awqat ath-thalatha. Kuma sannan cikin wannan aya za mu ga wajabcin cewa ya wajaba ga bayi da khadimai maza da mata wanda aka riƙa da ma ƙananan yara su nemi izini a wannan lokuta guda uku. Kazalika al-auladu sigar idza aqalu amra nisa. Haka nan ƙananan yara masu wayo in sun san me aka bihi da zama mace da namiji. Laisa alaikum wala alaihim junahun ba'dahunna. Babu laihi gare ku, ba laihi gare su bayan waɗannan hukunta guda uku. Al'abidu wasu biyan yadkhuluna ala waliyihim biduni idnin. Bayi da yara suna shiga ga majibincin lamarin su ba da neman izini ba. Tawafuna alaikum lil khidma. Yara ƙanana da bayinku da kuyanginku masu kewayo da gare ku da yi muku hidima. Ba'dukum ala ba'din, ay ba'dukum ta'ifun ala ba'din. Sashe ku mai kewayo ne zuwa ga sashe. Kazalika, yadda aka bayyana muku wannan ladabi na zama tare, yubayyinu Allahu lakum al-ayati. Haka dai Allah kai taimako bayanin ayoyin shi, wato cikin hikima Allah in ya sa doka sai ya bayyana muku cewa to na hana kaza, ba wai kawai kai ya kama ka ba. Irin sanda aka yi wata doka nan, a zo duk wanda ya zo fitsari sai a kama shi a bashi kashi a ce a kulle, saboda an hana fitsari waje, kuma ba tole tole aka yi ba, kuma ba a rubuta cewa ba fitsari a nan ba. Ko dan uwanmu ya zo da ƙauye, ya zo na mutum kwance wando, kawai sai ji bulalar soja, ya zabura da wando ga hannu. Da an ka ce ba a yi tsari da su, ta ban riga ne ba. Suka ce dan me? Sun ka ba shi kashi, sun ka kai shi kantin daji, sun ka tsare. Ga mutane nan da yawa da aka kamo, da masu hitsari da masu niyyar hitsari. Da ya duba ya ga cewa to tsakani da Allah wanga ne ba laifi ba ne, kawai sai ya kabbara, kawai sai buge katanga wurin, ya ce kowa ta ya ce azzaluman banza. Sun ka wace, shi kuma ya zama ne. Eh, to ai ba laihi ba, so ya kai a gane cewa abin da an kai ba daidai ba ne, ba gaskiya ba ne. Sun ka tafiya su, shi kuma ya zama ne. Kaddara ta faɗa mishi, an ka bashi kashi, aka wahala shi, aka kawo shi nan birnin ruwa aka tsare, aka bar soja da bindiga, ko gaida shi ba a bari a zo a yi. Ƙarshe dai aka kai shi kotu, alƙali ya duba ya ce to wane, tsakani da Allah ni dai ban ga dokar da zan hukunta ka da ita ba, amma kuma tun da an kamo ka da wannan, dole dole ne a san hukuncin da an kai maka. Da haka nan ta gida yaron lokaci kaza, aka ɗaure shi zulman. Bayan ya hito kuma aka ce a kore shi aiki. Allah ya saka ma Halifa Tahiru, muka kai kuka gare cewa to kaga dai dattijo ne mai iyali, kuma mota ya shigo daga ƙauye, kuma ba da aiki yake makaranta wace wadda wata tsohuwa an zo da ɗan jikayarta ta ce to ma'aikaci ne ko mallamin makaranta? Ga ganin ta tica ba ko ma'aikaci ba saboda wahala. Ta ce a faɗa mata ma'aikaci ne ko mallamin makaranta. Sai aka mallamin makaranta ne ba ko wani ma'aikaci ba. To yanzu ya zo an ce bai da cikakken natsuwa, ya zo ya shiga ga wahala, kuma gashi ya gama zama gidan yari kan zalunci, kuma a kore shi aiki da zai ci da iyalin shi. Allah ya sa kuma ya magana da Yarima a lokacin, aka ce to shikenan a mai da shi aiki, aka yahi wannan. To haka shi Allah bai haka nan.
In ya sa doka sai shi faɗa maka kaza wa doka ne, ban yadda a yi ba, kuma zai gwada maka ga hikima da ta sa na ce ka a yi, hikima mai koma gare kai naka tausayi, ba ni aka wai za a custawa ba. Shi yasa Allah ya ce kazalika yubayyinu Allahu lakum al-ayati wallahu Allah alimun, macikin sani bi umuri khalqihi, macikin sani ne da al'amuran halitta ce, hakimu mai hikima ne fi ma dabbarahu lahum, cikin abin da ya shirya musu. To kaga shi gwamnan da ya so da irin wannan dokokin, shi ma kaga a ƙarshe ya zo nan zawa ya ga cewa gashi gashi irin abin da ya gamu da shi. Muna fatan cewa Allah ya kare shi gaba, ko da ya zama babban sarki yanzu, Allah ya taimake shi. Amma dai kaga dukan da aka taya mutane babu dalili da ɗaure su, shi ma kaga la'alla wannan sakamakon ne Allah ya sa aka irin wannan lokacin dan ya rage mishi zunubi ya gafarta mishi. Da haka in za ka sa doka, to kai ƙoƙari a fahimci hikimar ka cikin dokan nan, kuma sannan ka tausaya, ka zama kana da rahama a cikin zuciyarka. Su ila ibn Abbas an hadhihi al-aya, an tambayi Abdullahi ibn Abbas game da wannan aya, kala ya ce kana zamanu zamana qillatin wa faqrin laysa indana yusr. Sannan aka saukar da wannan aya lokaci ne wanda yake akwai karanci, akwai talauci tsakaninmu, babu wadata tsakaninmu. In ma ka samu ka ɗan kewaye ɗaki ko ba a ruhi ba, alhamdulillah, balantana kai taga, kai ƙofa, ka sa ƙyaure, kuma kai labule. Ce amma al'ana, ma yanzu faqad basata Allahu rizqa wattakhadha al-buyuta wal abwab was sutura. Yace amma yanzu alhamdulillah Allah ya yalwata mana arziki, mun yi ɗakuna har muna da ƙohohi da tagogi har da labulai. Wal hukmu idza waqa bi illatin yartabi bi zawali illati. Idan hukunci ya auku saboda wata illa, to idan illar ta kau, to wannan hukuncin ya kau. Wato ga yanzu kenan ba dole ba ne kai sallama ka nemi izini a waɗannan lokuta in dai mutum na bawa ko tana baiwa ko ƙaramin yaro ne. Ga wannan magana ta Ibn Abbas. Shahada qawlu Ibn Abbas, wannan magana shine magana Ibn Abbas. Fa ala hadha, akan wannan bayani nashi, al-insanu za a galaka babahu, idan mutum ya kulle ƙofa ce, la yadkhul alaihi ahadun, kada wani ya zo ya kutsa ya shiga mai, tunda in yana so a shiga ai zai ba ƙofa buɗe. To ko sallama kan kai mai, ka zo ka haske a ruhe, ka yi haƙuri, an jima in ya buɗe ka dawo. Wa iza fataha babahu alimu annahu adana lidukhul, amma in ya buɗe ƙofa to ya izinin a shiga, ko ba kai sallama ba, ba ka da laifi in bai so a shiga bai da ya buɗe ƙofa. Fa ala hadha, akan wannan amrul istizani khafifun fi hadhihi hala. A yanzu in ji Ibn Abbas da bayanin Shehu, lamarin ta sai an tsaya an nemi izini, abin ya yi sauƙi a wannan hali. To amma kaga bai ce ka ai sallama ba, dan haka ka ce sai ka kai kawa guda cikin ɗaki ce salamu alaikum, to da ka ce mana, ko ka ɗaga labule salamu alaikum, ko ka zo ga taga. Mutane na wuta yin sallama ga taga, shari'a ta hana yi sallama ga taga, sam ta hana. Manzo Allah na gyara gashin shi, ko da waiwaya sai ga wani ga taga ta yana kallo ne, sai ce da na san da kai da na je ma ido da wannan mashacin. Kaga dan haka nan ba a sallama ga taga. Da haka nan ka aiki yaro mana cikin gida, ce ma malam ana sallama, amma ka zo ga taga ka ɗaga labule, to mi an wani sallama ka bayan ka gama magana asirin mutum. Kuma an yi wannan dan a rufa ma mutane asiri. Da ya ce amma da haka istizan ya yi sauƙi, tun daga ƙofa kana iya ruhewa, ga labule kana iya kahin ka leƙa kai sallama. Wa iza balaga al-atfalu minkum al-huluma falyasta'dhinu kama sta'dhana alladhina min qablihim kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi wallahu alimun Hakim. An ce yara ba laihi lokacin da ba uku nan ba ko ba su yi sallama da istizani ba. Ya ce to wai za balagal atfalu minkum huluma, idan ƙananan yaran ku ƴaƴa ake magana ba bayi ba, idan suka isa mafalki, shi da in sun balaga, falyastadinu fi jami'il awqati, su nemi izini cikin dukkan wakuta. Kaga kenan ashe cewa sai lokacin ku da magana neman izini Ga yara ake yi, yara ƙanana da bayi maza da mata. Amma kai babban mutum ko da yaushe wajibi ne ka tsaya kai sallama ka nemi izini kuma. Al-awqatu salasatu fi haqqi sigar wal abid wal khuddam. Lokutan can uku da aka yi magana ko sanda an kai a haƙƙin yara ƙanana ne da bayi maza da mata da kuma khadiman. Wa masagiru idza balaga mablagar rijal fa kullu al-awqati sawa'un indahu la yadkhul baita ahadin illa bi idnihi. Amma ƙaramin yaro in ya kai maisan mazaizai shi da ya balaga, dukkan hukunta daidai ne gare shi, kada ya shiga ɗakin wani sai da izinin shi. In ka yi ɗauri kenan ga la yadkhul. In kuka ce la yadkhulu baita ahadin illa bi idnihi, baya shiga ɗakin wani sai da izinin shi. Ya nemi izini kamar sadanar ladina min qablihim, kamar yadda 'ya'ya manya ya zama wajibi su nemi izini kahin su yaran su balaga. Kun ji abin da Allah ya ce, ya ce kazalika haka dai yubayyinu Allahu lakum ayatihi, Allah ka tabbaku bayanin ayoyin shi. Sai ji maimaita cewa wallahu Allah alimun, macikin sani ne ga al'amarin halitta ta, hakimun mai hikima ne cikin abin da ya shirya musu. Da haka nan ku bi kawai shi a daidai. Wal qawa'id minan nisa'i allati la yarjuna nikahan falaysa alayhinna junahun an yad'ana thiyabahunna ghayra mutabarrijatin bizina wa an yastafifna khayrun lahunna wallahu sami'un alim. Wal qawa'id minan nisa'i, waɗanda suke zaune daga barin haila, sun ba haila sun tsufa, ba a buƙata aurensu. Shi yasa ce la yarjuna nikah, su maza ba su ƙauna auren tsofaffin da ko haila sun bari. Amma ita mace dan ta ba haila ta tsufa, kakkacewa ba ta sha'awa, ba ta son aure. Ita mace ko da yaushe inda lahiyar talau ko mi tsuhanta, to tana son aure, tana son miji. Mata da suka zauna daga barin haila, la yarju nikah, waɗanda maza ba su ƙauna aurensu. Ka'adna anil haidi wal waladi likibarihinna, sun zauna sun ba haila, sun ba haihuwa saboda tsufa. Hunnal ajaizul mutajallatu, su ne tsohi mata masu yawon gidaje. Wasu wurare ba kaga in za a aiki ce wani mata za a aika su man kaza yau man kaza yau man kaza, duk mata tsofaffi ne ake aiki. Allati waɗanda suke la shahawata fihinna, ba a sha'awarsu, ba su sha'awa ba, waɗanda ba a sha'awarsu, duk wanda za ka sami shi ga layar juna da yake na maza ne. To waɗanda suke mata wanda ba a sha'awar su saboda tsufa ko haila sun bari, falaisa alaihinna junahun, ba laihi gare su an yarda ana siyabahunna, su aje tufahinsu. To kaga da in ba magana amfani da hadisi da fassarar manzon Allah, ai kaga alaihi salatu wasalam sai ka ce dan mace tsohuwa ta zo zindir, Allah ya ce ba laihi su cire kaya su yar. Tun daga aya gata, falaisa alaihin junahun an yadana thiyabahunna, sai dai ce gaira mutabarrijatin bizina. Dan sun aje tufahi in dai ba so bayanar da kawa ba, babu laihi gare su. To hadisi bai cewa a'a thiyabahunna ce min aljilbab, min albayaniya, su ne aljilbab mayahi, warrida da mayahi, walƙina da abun ga abun rufe huska. Dan mace tsohuwa ta zo, in dai ta sa doguwar taguwata, ta ɗaura zane gwargwado, ta sa mayahi, to ko bata lullubi ba ina ruwan wani da ita, da haka nan babu laifi ga wannan. Shi da wani ƙina fokal khimar, da ƙinayi da ake sawa saman gyale dan a rufe huska, a rufe wuya, a rufe gaba. Almutajallatu mata tsofaffi masu yawace a cikin gidaje kan rijali, ɗaya suke da maza wani waje. Ya juzu lahunna an yakashifna an wujuhihinna, ya halatta gare su kwara huskokinsu kan rijali kamar maza, idza kunna la shahawata fihinna, in ba su sha'awa aure. Amma in tsohuwa na fari da ido, to kaga wannan da kinginta.
Da haka ta kama kanta, ta kama jikinta, ta tsare mutuncinta. Amma matan da ba a sha'awa, ba su sha'awa, to wannan suna iya aji mayafi su yawo haka nan, amma cikin tufafin musulunci. Duk da aka gaira mutabarrijatin bizina, ba suna masu bayyana ƙawarsu ba, khafiya boyayya, ka ƙiladatin kamar abun wuya. In ka ga abun wuyanta kuma balle mai tsada, wasu warin ko warwaro, wa khalkhalin ko munduwa. Wa an yastafifna, amma ne duk da haka su kama kansu bi Allah ya zana cewa kar su cire mayafan nan nasu, khairul lahunna, ya fi alkhairi gare su. Wallahu Allah sami'un mai ji ne liqaulikum ga zancenku, alimun bima fi qulubikum, masani abin da ke cikin zukatanku. To Shehu zai muku bayani cewa allati la yarjuna nikahan. Su mata ba da su ake ba, waɗanda maza ba su son auren su dan tsuha. Haza fi haƙƙin rijal, cewa waɗanda yake la yarjuna nikahan, ba su ƙauna aure, to cikin haƙƙin maza aka batu. Bai haisu annar rijala, ta inda yake su maza la yargabuna fiha, ba su kwaɗan auren tsohuwa. Kaga la yargabuna anha ƙiyayya kenan, la yargabuna fiha so kenan, shine arragabatu fi kaza so, arragabatu an kaza ƙi ne. To la yargabuna fiha, ba su kwaɗan auren tsohuwa. Wala yarawnaha ahlan li an tunkaha, kuma ba su ganin tsohuwa macancanciya ce ga aure ta. Amma hiya fi nafsiha, amma ita tsohuwa ga kanta, fala tazalu tarju zalika abadan, ba ta gushewa tana ƙauna aure har abada. Wala tai asu minhu galiban, kuma galiban ba ta yanke ƙauna daga aure ta. Shi yasa ba abun da ka ɓata ma tsohuwa rai irin ka ce mata tsohuwa, cewa tsohuwa babu wasu ka ce ma tsohuwa ba ta ji zafi ba. Amma in ka ce mata yarinya, ita haba kai ko shekaru sun ta kuma da gaske ta kai ba, bayan ta kai dai ko gobe ruwa na maganin dauɗa. Shehu zai kawo wata hikaya, ya ce yuhka anna ajuzan kanat maridatan maradan mutadawila. Wata tsohuwa ta zan ba ta da lahiya, kuma rashin lafiya ya tsawo, ta daɗe kwance ba ta da lahiya. Fada alaha amna'ul atibba, sai ɗiyanta suka kira mata likitoci, a zo a diba, a yi allura, a yi ƙarin ruwa, a yi mide, tsohuwa ba ta warke ba. Faja ɗabibu, sai wani likita mai hikima ya zo wurin diba ta. Fa nazara ilaiha, ya dubi tsohuwa, fa iza hiya mutazayyinatun bil libasi wal huli mutadayyiba, sai ga tsohuwa ta cakire maka, ta yi kwalliya da tuwahi masu kyawu da ƙwanduga da warwaro da abun waya na mai tsada, ta ci kwalliya wa mutadayyiba, kuma ta sha turare, ta sha turare, ta sa turaren wuta. Likita ya diba, ya diba, ya diba, ya ce kai yaran tsohuwa fa lahiyar ta lau, ku yi mata aure kawai shi ne ku huta, amma duk likitan duniya ba zai ba ta magani ta warke ba, dan lahiyar ta lau wallahi. To ya diba jini lahiya, ruwa lahiya, dukkan jikinta babu alamar ciwo, kuma ga ba ta warke ba tsawon lokaci. Ya ce ku yi mata aure. Sai yara sun ka ce da Allah ba musu magana banza, iya kawo ga ka magana aure, ya ruwanta da aure. Ta ce qatalakumullahu, ko ada ilimi ko likita? Hala ko he likita ilimi, qatalakumullahu, antum a'lam am at-tabib, at-tabibu a'lam. Ce likita ya san cuta, ya san magani, ya ce ku bari in yi aure, ku bari in yi aure mana. Ce a ce na haka yara daga hana iyayensu aure bayan uwayensu maza sun mutu hauka ce, kai ba ka iya aurenta. Sannan Allah ya sa mata larura, yadda mutum zai ji yunwa ya ci abinci, ya ji ƙishin ruwa ya sha ruwa, haka buƙata take ga jinsi, motsa daga jinsi. Haka mace za ta yi sha'awar namiji, kuma lafiyar jikinta ma tana buƙatar saduwa da ita. To sannan za ta yi aure, da ta kama shiriri ta a ce uwarka na kaza na kaza, ai kuma ta yi aure, kai ma ka nemo mata miji mana. To amma sai ga wasu dan hauka, ga uwarsu da kingin ƙuruciya, amma sai ya ce wallahi bai da ta yi aure, kuma a yi a yi har su kai su kulla magana da wasu dattijawa, in ya jiya ko su ka so su hana su ma mai da wannan maki.
Ko kuma in ta yi ƙarfin su ta yi auren, su mai da wannan maki ma su kashe shi, wannan ba daidai ba ne. An ce mana nan an samu wata kawai ta yi ta yi ta yi sun karanta aure, ta yi ta yi har dai babban ɗanta, sai kawai ta samu hikima ta yi ta rabon goro, akwai ɗaura aure na gida lokaci kaza, akwai ɗaura aure a wa za a ɗaura aure ta ce zuwa akwai ɗaura aure. An ka zo an ka taru, ɗan ɗanta na ta mazurai, to da wa zai aure, wa zai aure iya. Aka ce to a tambaye ta wa an miji, ta ce wa ne babban ɗanta, ɗaura mana aure da shi. Sai ya fashe da kuka, to tun da shi kaka so, ni ina buƙata aure, to in ba kai za aura ba dan shekara ta ba ka aure. Ya tashi ya wurin, ta sami miji aka ɗaura mata aure. Da haka hauka ne ka ce wai uwarka ba ta aure dan ɗaya kishi, ka bari ta aure mutumin kirki, ta samu ƙarin uba. Likitoci suka zo, aka samu likita mai hankali da ya zo ya ga tsohuwa ta cakire ta yi kwalliya ga turare. Faƙala ya ce la ba su alaiha, tsohuwa ba ta da wani ciwo, lahiyar talau.